Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri ne na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah ina ɗauke da wani ɗan bayani mai faɗi kuma a taƙaice akan irin illolin da sanyi yake da shi a jikin ɗan adam. Kasancewar matsalar sanyi takan iya zama wato kashi 70% na irin lalurori waɗanda suke addabar ‘yan adam, suna iya zamantowa waɗannan lalurori, ko kuma in ce cututtuka, suna da alaƙa ta kusa da sanyi. Wani ma abun yana iya zamantowa sanyin ne ya haddasa shi, wani kuma ba sanyin ne ya haddasa shi ba, amma sanyin ne ya hana maganin abun yayi tasiri a jikinka. Daga cikin irin waɗannan cututtuka, kamar misali matsalar typhoid. Duk mutumin da ya kasance yana da typhoid a jikinsa, matuƙar zai durfafi maganin typhoid kaɗai ba tare da yana amfani da magunguna na sanyi ba, zai iya yiwuwa matsalarsa ta riƙa tafiya tana dawowa, ko kuma ma rashin lafiyar ta ƙi jin magani, sabida shi sanyi shi ne yake toshe duk wasu ƙofofi waɗanda magani zai iya shiga a cikin jikinka har ya haɗu da jini ya yi maka aiki. Sannan akwai ciwon suga. A misali, akwai abubuwa da yawa waɗanda sanyi yake iya haddasawa a marar mutum, wanda za a ga iri ɗaya sak da na suga. Kamar misali, akwai mutumin da yake da matsalar suga, wato diabetes, za a same shi mutum ne mai yawan fitsari, ko da wane lokaci minti kaɗan ya yi fitsari, minti kaɗan ya tafi ya zaga wajen yin fitsari. Idan aka lura, waɗanda suke da matsala irin ta sanyi su ma haka suke. In sanyi ya yi wa mutum wani kamu, to sai ka samu shi ma a ko da wane lokaci cikin zuwa yin fitsari yake. Minti kaɗan ya je ya yi fitsari, idan ya dawo fitsarin nan zai ji tamkar bai ƙare ba, sai ya koma ya sake yin wani. In kuma ka je yi, sai ka yi shi ɗan ɗis, ɗan kaɗan, ba mai yawa ba. Bayan kasancewarsa ɗan kaɗan ma, wani ma sai ka samu sai ya yi kamar ya fashe da kuka, sabida a wajen fitar fitsarin zai riƙa jin zafi da raɗaɗi da ƙuna a cikin kwarkwaron wato gabansa a taƙaice. Wannan ana iya samun mai matsalar sanyi da irin haka, ana iya samun mai matsalar suga da irin wannan.
Sabida haka shima matsalar siga akwai ta wurin da da yawa suke da alaƙa da sanyi. Idan mutum Allah ya jarrabe shi da irin wannan cutuka, idan ya nemi magani irin na ciwon siga, to sai a nemi na sanyi sai a haɗa da shi, domin shi maganin sanyin zai taimaka sosai da gaske wajen sawa wannan magani na siga yayi tasiri a jikin mutum in Allah ya so ya yarda. Sabida haka a taƙaice magungunan da akan yi amfani da su domin kawar da matsalar sanyi, mafi yawa a cikin itatuwa Allah ya halicce su nau'i daban-daban. Akwai icce ko ciyawa wanda zaka ji shi ɗaci ne zalla, akwai wanda shi kuma bauri ne zalla, akwai kuma abunda zaka samu shi ba ɗaci ba, shi ba bauri ba. Wani nau'in na icce ko ciyawa shi kuma zaka same shi duk ba wa'incan abubuwan ba, ba zaka kira shi ɗaci ba, ba zaka kira shi wato bauri ba, ba zaka kira shi ɗaci da bauri ba, sai dai ya zama yana wani irin ɗanɗano wanda wasu suke cewa barci. Sannan akwai iccen da ko ciyawar da za a same su salam, wato ba su da ɗanɗano. Mafi yawa irin waɗannan waɗanda suke salam ba ɗanɗano ɗin nan an fi amfani da su a wajen magance matsalar sanyi. Mafi yawan magungunan sanyi masu kyau ba su fiye kasancewa masu wani cikakken ɗanɗano tsayayye da zaka iya cewa kaza ne ko bauri ne ko ɗaci ne, ba za a iya zaɓewa ba. Sabida haka irin waɗannan magunguna sun fi saurin tasiri a jikin wanda yake da matsalar sanyi. Daga su kuma sai na biyun su, irin magungunan da ba ɗaci ne da su ba, ba bauri ne da su ba, kuma ba za ka ce an haɗa ɗaci da bauri ba. Kamar misali ɗanɗanon zogale. Kun ga ganyen zogale idan mutum ya dafa shi zai sha ruwan, ruwansa ba ɗaci ne da shi ba, kuma ruwansa ba bauri ne da shi ba. To kamar ire-irensa, kamar irin su ciyawar gogamasu, irin su ciyawar ɗoɗɗoya, irin su ciyawar buruƙu, irin su itacen sanya, irin su itacen dumashi, irin su malmo, ga su nan dai da yawa bila adadin waɗanda suke maganin waɗannan matsalolin. Don haka a taƙaice zan bayar da maganin da wanda yake fama da matsalar typhoid zai iya yin amfani da shi domin magance matsalarsa, tare da kuma yadda zai magance matsalar sanyi da yake jikinsa. Cikakken maganin typhoid ingantacce, na farko ana iya yin amfani da sassaƙen ɓaure tare da ganyensa. A samu ɓaure, sassaƙen da ganyen, a haɗa su waje ɗaya.
In son samu ne, ganyen ɓaure ya zama kamar kashi 30% na haɗin maganin, shi kuma sassaƙen ɓauren ya zama kashi 50% na maganin. Sai kuma a nemo rawaya. Kowa ya san rawaya, mafi yawa in dai kai Bahaushe ne kuma a ƙasar Hausa kake, za ka ji ana magana akan rawaya da munjiriya, irin magungunan da ake haɗawa na shawara. To ita wannan rawayar wanda za ka ga icce ne wanda yake yin yellow, sai shi kuma ya zama kashi 20 a cikin maganin. Sai a haɗa su a daka su su zama gari. Kamar misalin yanda mutum zai iya, in mutum bai gane yanda zai iya haɗa percentage ɗin maganin ba, sai kai awo da cokali. A ce muna neman cokali 10 na magani, to sai ka nemo wato ganyen ɓaure cokali 3, sassaƙen ɓaure cokali 5, garin rawaya cokali 2. Kun ga in aka haɗa sun zama 10 kenan. Sai a daka a yi garinsu, mara lafiya a riƙa bashi yana sha a kunu ko a nono ko a kwaɓa da zuma mutum yana lasa. Amma a tabbatar an niƙa shi ya yi gari sosai, sabida ta haka ne za a iya shan sa salin alin. Wannan magani yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da matsalar typhoid, amma yana ƙara cin abinci. Ga duk wanda ya yi amfani da shi zai ji cikinsa ya buɗe, yana yawan buƙatar abinci sosai in Allah ya so ya yarda. To idan kana son kai amfani da maganin sanyi don ya taya wannan maganin aiki a jikinka, sai a nemi saiwar zogale, sannan sai a nemi saiwar wato ɗaɗɗoya, sannan akwai wata ciyawa da muke da ita a ƙasar Hausa wacce ake cewa rai ɗore ko kuma rai-rai, ko a ce mata sanga-sanga, duk sunanta ne. To sai a samo saiwar wannan rai ɗore sai a haɗa, kun ga abu uku kenan. Sai a tafasa, wanda yake da wannan matsalar ya riƙa ɗiba kofi ɗaya da safe, ɗaya da daddare yana sha. In Allah ya yarda nan da nan nan da nan ƙofofin jini da ruwa za su buɗe a jikin mutum, ta yanda magani zai riƙa saurin kama jikinsa kuma ya rabu da matsalar sanyi salin alin in Allah ya so ya yarda. Idan kuma mutum matsalar suga ne da shi, sai a nemo, akwai wani sanannen magani da na sha yawan faɗa wanda ake haɗa ganyen mangwaro tare da ganyen yaɗiya, sai a haɗa su a yi ko a yi garinsu ko kuma a riƙa dafawa a haka mutum yana sha. Maganin ciwon suga ne sahihi ingantacce in Allah ya so ya yarda. Bayan haka kuma daga nan sai mutum ya samu wato wata ciyawa na nan ita ma sananniya da muke yawan faɗanta a magungunanmu, wato buruƙu. Ita ba sai ka haɗa ta da komai ba, ita kaɗai ta ishe ka. Sai a samu saiwoyinta a riƙa tafasawa ana sa ‘yar jar kanwa kaɗan. Amma in mutum na da hawan jini ba sai ya amfani da jar kanwa ba. Sai a riƙa tafasawa, in ana tafasawa ana tacewa ana shan ruwan. Tana taimakawa maganin ciwon suga wajen saurin yin aiki a jikin mutum, ta yanda suga zai riƙa sauka salin alin, sannan sanyi ya sauka salin alin daga jikin mutum. A taƙaice dai wannan su ne ‘yan taƙaitattun tsarabobina na yau.
Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.